Assalamu alaikum masu saurare. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu, a inda muke karanto muku wannan labarin mai suna Rayuwar Bintu, wanda Zinat ta rubuta, ni kuma naku a koda yaushe nake karanto muku. Kada a manta, a baya mun tsaya inda business partners ɗinsu suka fara raguwa, don kuwa babu wanda zai so ya tsaya daga wani gari don making deal a tsaya ɓata mishi lokaci, sannan contract ɗin ma ba wani samu suke yi ba. Yanzu wannan dalilin ya sa kamfanin ya fara durƙushewa in no time. Wannan kenan. Washe gari da safe da wuri suka ji da suka tashi suna ta kai kawansu cikin gida, don yau za su ci gaba da zuwa makaranta. Khadija na ɗaki tana shirya Ilham, yayin da Amir har ya gama nashi shirin, yana zaune yana yin assignment ɗin da aka ba su tun ranar da kakarsu ta rasu. Bai samu yayi ba sai yanzu, duk da ma ya san ba lalle a karɓa ba, tunda tun washe garin ranar da aka bayar aka yi submitting. Yanayi ne kawai with the hope that maybe in ya faɗa wa malamin uzurin shi zai iya karɓa. Bintu kuwa bayan ta yi brush ta wanke fuskarta, ta zari 500 cikin 12K ɗin nan, sannan ta fice don siyo musu soyayyen masa da ake yi cikin unguwarsu, yayin da Mamman Nur ke ban ɗaki yana wanka. Ahmadu miƙa ya yi a kan yagalalliyar katifar da ke ɗakin shi kafin ya saki hamma yana yamutsa fuska. Tashi ya zauna a tsakiyar katifar, yanayin jikin shi na yi mishi yami-yami tsabar gumi da yi ta yi cikin dare saboda zafi. Ɗan tsaki ya yi, sannan ya tashi ya fice a ɗakin. Babu kowa a falon sai 'yar jaka ɗaya, sai 'yar jaka da ya hango lanƙaye jikin wata ƙusa da ke jikin bangon falon. Ƙarasawa yana mamakin me yasa yau Bintu ta lanƙaye jaka a nan bayan she is always conscious gurin ajiye jaka, saboda ta san halin shi. Har zai taɓa jaka sai ya ɗan yi tsaki a ran shi yana faɗin ya ma san babu kuɗi, don tabbas da akwai babu yanda za a yi ta ajiye a gurin. Har ya juya zai tafi, wata zuciyar dai ta kuma ingiza shi da ya duba, don haka ya sake juyowa ya ciro jakan daga cikin kusan ya shiga dubawa. Da mamakin shi ya ga kuɗi da yawa. Ware idanu yana washare baki yayin da jikin shi ya shiga karkarwa lokaci guda. Da sauri ya kwashe kuɗin ya saka aljihun shi, sannan ya maida jakan inda ya ɗauka. Cikin sauri ya fice a gidan. Allah ya taimake shi babu wanda ya gan shi. A ran shi yana faɗin tunda su ba su da tausayi, to shi zai taimaka ma kanshi. Har zai tari Napep sai tunanin ya yi safiya, don haka ya wuce shagon da suka saba zama shi da abokan shi masu zaman kashe wando. Sanda Bintu ta dawo daga sayan masa, duk sun gama shirinsu, don haka ta zuba musu Masar ta ce su ci, sannan ta ɗauko food flask ɗin Amir da Ilham ta sake sa musu wanda za su yi break da shi a school. Sai da suka yi da su za su tafi sannan ta ce, "Bari na baku kuɗin mashin." Ta yi maganar tare da yin inda jakar tata take. Cikin sauri Mamman Nur ya ce, "Akwai kuɗi a hannuna, ki bar shi." Hararen shi ta yi cike da tuhuma, "Ina ka samu kuɗi, Mamman Nur?" Da sauri ya ce, "Oga ne ya bani shekaran jiya da ya zo yi mana ta'aziyya." Bintu cewa ta yi, "To shi kenan, ku je ɗin kawai, amma don Allah Mamman Nur ka dawo da wuri, ina son ka je ka yo mana cefane a kasuwa da kuɗin hannuna. Kaga Khadija na da lecture har 6 na yamma, shi yasa ni kuma ba zai yi in fita in bar gidan ba kowa ba, tunda har yanzu 'yan gaisuwa suna zuwa." Cewa yi to kafin suka fice cikin sauri don sun yi latti already.
Mamman Nur daman bai je makaranta ba yau saboda bayi da lacca. Yana ganin lokacin tasowar Amir yayi, ya ɗauki excuse gurin ogan shi, ya bar gurin aikinsa ya taho makaranta ya ɗauke su, sannan suka wuto gida. A falo suka samu Bintu tana ta share bacci hankali kwance. Haka yaran suka wuce ɗaki suka yi wanka, sannan suka shiga tsalle-tsallensu su biyu abinsu. Da Mamman da Amir suka tashi tafiya masallaci sallah azhar. Suka tashi Bintu, Mamman na faɗin, "Ya Bintu, azhar ta yi." Ɗan buɗe idanu ta yi ta ce, "Har kun dawo?" Gyaɗa mata kai ya yi, sannan ya kama hannun Amir suka fice masallaci yana cewa, "Za a shiga sallah, kada mu rasa jam'i, bari mu je mu dawo." Ta ce, "Sai kun dawo." Daga nan ita ma ta tashi ta shige bayi ta ɗauro alwala, sannan ta zo ta tada sallah abinta. Sanda suka dawo daga masallacin ita ma ta idar da sallan. Zama Mamman Nur ya yi, sannan ya ce, "Ki kawo saƙon, zan je in dawo da sauri." Ta ce, "Ba za ka bari da yamma ba? Na ga yanzu ana kwaɗaɗa rana." Ya ce, "A'a, ki kawo in je in siyo. Ki kawo in je in siyo kawai yanzu ma, kawai yanzu. Excuse na ɗauka a gurin aiki, kan in gama abin da nake yi zan koma." Cewa ta to, sannan ta dubi Amir ta ce, "Amir, ɗauko min jakata a can." Tashi Amir ya yi ya ɗauko jakan, sannan ya miƙa mata. Karɓa ta yi ta buɗe jakan da niyyar ɗauko kuɗin, amma wayan babu kuɗi. Ya ce, "Ɗauke ni a hankali." Ware idanu ta yi, "Ina kuɗaɗen suka je kuma?" Mamman Nur ya ce, "Ba sa cikin jakar ne?" A ruɗe ta ce, "Ba sa ciki Mamman, a ciki kuma fa na ajiye su." Ba tare da ya damu ba ya ce, "Ki dai tuna ko kin ajiye a ɗaki?" Tashi ta yi tsaye jiki a sanyaye, sannan ta ce, "I'm very sure a ciki na bar su, don har zaren 500 ɗin da na sayo mana masa ne a ciki yau da safe. Sanadiyar ajiye jakan ma a falo kenan, dan da a ɗaki yake." Ɗan shiru yayi yana nazarin, yayin da ita kuma ta shige ɗakin don ta duba, duk da tana da tabbacin baya ɗakin. Haka ta gama dube-dubenta amma babu kuɗi ƙasa ko sama. Fitowa ta yi tana, "To ni kam waye zai ɗauki kuɗin nan?" Cike da ɓacin rai Mamman ya ce, "Waye ku zai ɗauka in ba marar amfanin uban nan namu ba?" Yaya Binta harare shi ta yi tana shirin magana, amma sai suka ji kamar motsi a baranda kuma ana ta kici-kici da kaya. Ba su ankara ba sai ga Ahmad yana ya kunno kai, hannu riƙe da standing fan big size, sabuwa ƙal da ita a leda. Binti tsayawa ta yi kamar gunki tana bin shi da idanu. Ajiyewa ya tare da bin su da harara. Ana ganin mutum niki-niki riƙe da abu, ba za a zo a tarbe shi ba, tsabar ku isassu ne. Tsabar takaici Mamman bai san sanda ya ƙarasa gaban mahaifin nasu ba, sannan ya sa hannu ya fincike standing fan ɗin yana faɗin, "Ina sauran kuɗin? Sannan kuma a wani shago ka saya? Don mayarwa zan yi, tunda kai baka san ka riƙe girman ka ba." Ɓata rai Ahmad ya yi, sannan ya shiga kici-kicin karɓewa daga hannun Mamman ɗin yana, "Baka da hankali ne za ka yi min irin wannan tambayar?" Mamman ɓata rai ba tare da ya saki standing fan ɗin ba ya ce, "Ni dai na ce ka faɗa min, don ko baka faɗa min ba sai na je na siyar a wani gurin, don wallahi ba zan bar ka kai amfani da fankar nan ba. Tukunna ma in ba rashin tausayi ba, kuɗin sayan kayan abincin namu za ka je ka yi shashancinka da shi. To wai ma tsaya, da ka siyo fan ɗin nan da wani wutar za ka kunna ta?" Mamman ya tsare mahaifin nasu da tambaya. Bintu cikin sauri ta ƙarasa tana ƙoƙarin yakice hannun Mammar.
Daga jikin fankar. "Ka bari don Allah." Daga mata hannu Mamman ɗin yayi alamar ta shiru, sannan ya ce, "Wallahi ba zan bar mishi ba sai na mayar, kuma sai ya ba da sauran canjin in akwai." Ran Binta a ɓace ta ce, "Kuɗinka ne da zaka ce sai ka mayar?" Ya ce, "Ko ma nawa ne sai na mayar." Hararen shi ta yi, "To sai mu gani ai, tun da kai baka da kunya." Daga nan ta ja fan ɗin da ƙarfi daga hannunsu duka, ta yi ɗakin mahaifin nasu da shi ta ajiye, sannan ta fito. Mamman na tsaye har yanzu yana huci, ta dube shi tare da cewa, "Ka koma bakin aikinka tun da daman excuse ka ɗauka." Ahmadu da ke gefe dariya ya yi tare da ciro kuɗi a aljihunsa yana nuna ma Mamman ɗin yana dariya, sannan ya wuce ɗakin shi yana faɗin, "In an samu wani kuɗin kuma a je a biya mana kuɗin NEPA, in ba haka ba ni da kaina zan ɗauka in je in biya." A zuciya Mamman ya bi bayan shi don ji yake kamar ya rufe shi da duka. Cikin sauri Bintu ta riƙo shi tana faɗin, "Ina za ka je?" Hararen ta yi sannan ya ce, "Da kika bar mishi fan ɗin, da kuɗin me za mu ci a da kika bar mishi fan ɗin, da kuɗin me za mu ci abinci a gidan nan fi sabilillahi?" Ta ce, "Allah zai kawo." Tsaki Mamman ɗin ya yi sannan ya ce, "In na ce kina contributing duk abin da mutumin nan yake yi mana, wallahi ban yi laifi ba." Ya juya zai fita, ta yi sauri ta riko hannun shi tana faɗin, "Ya za mu yi to Mamman? Mamman he is our father, try to understand." Ƙwace hannun shi yayi sannan ya ɗaga shi yana nuna ɗakin da mahaifin nasu ya shiga. Wannan ne father? To ni dai komi za a yi, I will never consider this useless man as my father. Mutumin da bai san darajar uwarmu ba tun tasowarmu bare mu, mutumin da bai san responsibility ɗinmu ba, sai dai ma shi da ya zama mana liability. Mutumin da bai son ganin ci gabanmu sai downfall ɗin namu. Mutumin da is selfish, kan shi kaɗai ya sani. Ta yaya kike son in ɗauke shi a matsayin uba, Yaya Bintu? Ya ƙarashe maganar har jijiyoyin wuyan shi na tashi tsabar ɓacin rai kafin ya ƙara da, "Ko mahaifin sun ƙare a duniya, I will never consider him as my father. In fact, yau da za a ce min Ahmadu ba mahaifina ba ne, I won't be surprised." Wani irin wawan mari Bintu ta sakar ma Mamman. Wani irin wawan mari Bintu ta sakar ma Mamman tana faɗin, "Mamman, are you out of your mind?" Sa hannu yayi ya dafe kuncinsa cike da mamaki, don Bintu bata taɓa ɗaga hannu ta mare shi ba sai yau. Lokaci guda idanun shi suka canza launi, ya ce, "Ki min duk abin da za ki min, Yaya Bintu, sai dai ina son ki sani hakan ba zai iya sa in canza ra'ayina akan mutumin can ba." Daga nan ya juya ya fice rai ɓace. Bintu zama ta yi a gurin tana hawaye. Amir da Ilham ne suka zo suna share mata hawayenta. Kallon su ta yi cike da tausayawa sannan ta ce, "Ku tashi ku fara shirin Islamiyya, lokaci ya kusa." Amir ne ya ce, "Ba za mu je ba, Yaya Bintu." Ta ce, "Akan wani dalili?" A hankali ya ce, "You are in pain, ta yaya za mu tafi mu barki ke kaɗai?" Sa hannu ta yi ta riƙe kumatunsa tana ɗan smiling duk da har yanzu hawayen bai daina zuba ba. Ta ce, "Yaya Bintu will be alright, kaji? Kaji Amiru na?" Gyaɗa mata kai yayi sannan ya sake sa hannu yana goge mata ƙwallarta kafin ta ja su duka biyun ta rungume su cikin jikinta. Ji Amir ɗin na cewa, "Kar ki sake kuka, Yaya Bintu, insha Allah I'll read hard yanda zan zama billionaire wata rana saboda in kula da ku da har da Abba, yanda kowa ko ya ɗauki kuɗi babu mai damuwa." Bata san sanda ta saki murmushi ba jin kalaman ƙanin nata tare da cewa, "Allah ya baka iko, Amir." Ya ce, "Amin." Bayan sun tafi Islamiyya, Bintu na zaune ita kaɗai gaba ɗaya ta rasa mafita, gashi dai ta san.
Babu yanda za a yi su ci gaba da rayuwa a haka. Dole in one way or the other sai sun san yadda za su yi su fara samun kuɗi. Gashi yau ɗin ma tun Masar da ta siyo musu babu abin da suka sake ci. Su Amir ɗin ma haka suka tafi Islamiyyar ba tare da sun ci abinci ba. Har suka ji da suka dawo bata samu mafita ba. Su ma kuma babu wanda ya mata maganar yana jin yunwa. Bayan magarib sai ga Mamman hannu riƙe da baƙar leda. Oyoyo Ilham da Amir suka yi masa, yayin da Bintu ta tashi ta yi shigewarta ɗaki. Da ɗan satan kallon ta yayi, sannan ya miƙa ma Khadija ledan ya ce, "Gashi." Karɓa ta yi ta buɗe, soyayyen dankali ne da kuma soyayyen ƙosai ya siyo. Godiya ta yi mishi, sannan ta sa yaran suka ɗauko gurin zubawa. Duban ta Mamman yayi kafin ya ce, "Ni da Yaya Binti zaki saka mana."
Masu saurare, a nan za mu dakata, sai Allah ya kai mu lokaci na gaba za a ji mu ɗauke da ci gaban wannan littafi. Kada a manta a yi mana subscribe, a yi mana liking domin kasancewa da sababbin shirye-shiryenmu. A yi saurare lafiya.